Amma haƙiƙanin ilimi ga baki ɗinsa yana gurin Allah. Kowace halitta kuma da abin da Ubangiji yanka sanar da ita. Shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama Allah bai masa kaidi ba. Allah bai masa kaidi ba. Shi yasa dukkanin wasu ilimai gabaki ɗaya Ubangiji sai ya tattare su a zatin manzon Allah, ya bashi dukkanin ilimai. Shi yasa shi shi kaɗai ya ce wa Allah makamalan takun ta'lamu. Bai masa kaidi ba. Ya ce wa Allah makamalan takun ta'lamu. Shi yasa an ka duba a cikin hadisin Sayyidina Umar da hadisin Huzaifatul Yamani, bazala sallallahu alaihi wasallama sai da ya faɗi labarin duk abin da za a yi da kana har ila yawmul qiyamati. Komai sai da ya faɗi labari. A hadisin Huzaifata yake cewa hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu. Wanda zai kiyaye ya kiyaye, wanda kuma ya manta ya manta. Hadisin Sayyidina Umar kuma yake cewa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fina muqama fa ahbarna an bada'il khalqi. Da ya dinga ba mu labari, sai da ya ba mu labari tun daga farkon halitta. Tun daga farkon halittar Allah. Manzo Allah sai dinga ba mu labari hatta da hala ahlul jannatil jannata wa ahlun narin nara. Sai da ya ba mu labari har zuwa yan aljanna su shiga aljanna, mu shiga aljanna insha Allah, yan wuta su shiga wuta. Sai da ya faɗi labarin komai. Wannan sai annabi. Shi yasa kaga a cikin hadisi nan da ya zo cikin sahihi, hadisin Haduru, lokacin da suke jirgin ruwan nan da Annabi Musa. Kaga da wannan tsuntsun ne zo dan ya dan tsuntsu ya zo dan sha wannan ruwan. Annabi Musa, Halur sai ya ce wa Annabi Musa, innaka ala ilmin Allah makallahu la alamuhu. Kai kana kan wani ilimi ne da Allah ya sanar da kai, ni ban sani ba. Hadur ya ce ni ma ina kan wani ilimi da Allah ya sanar da ni wanda kai Musa baka sani ba. To duk halittar Allah haka ne, wani ya sani abinda wannan ya sani wannan bai sani ba, wannan an buɗe maka kaza, wannan an rufe maka kaza. To amma bar da manzon Allah, shi manzon Allah daban yake a cikin halittar Allah. Shi shi kadai ne abin da ya sani kowa bai sani ba. Shi kadai ne Allah bai masa kaidi a cikin komai ba. Allah ne kawai ba za ka ce masa ba. Amma duk wata martaba ƙarshen ta ƙololuwar ta faɗa manzon Allah ya wuce nan. Allah ne ba za ka ce masa ba. Yawwa, shi sa ga Busiri yana cewa fa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Da duniya da lahira duk baiwar annabi ne. Yace ilimin lahu da ilimin qalamu, Allahu mahfuz, duk daga annabi ne, duk daga manzon Allah ne. Haka shi malam Busiri ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi. Yawwa, wanda ga baya faɗa haka bai san annabi ba ne. Wa ba mutum kaga mutum sha'anin annabi ƙarfi ne da shi malam, yana da ƙarfi malam sallallahu alaihi wasallam.